Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar dai a halin yanzu, Ali Lamine Zeine, wato Firaminista na Jamhuriyar Nijar ɗin, ya bayyana wasu sharaɗai ga ƙasar Algeria wanda suka shigo suke so su daidaita tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙungiyar nan ta Afirka, wato ECOWAS, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika za ku ji yadda ta kaya tsakanin Firaministan da jakadan Faransa, irin gwagwarmayar da suka sha tsakanin sa da Firaministan kafin ya bar ƙasar, kamar yadda Ali Lamine Zeine ɗin ya bayyana a cikin wannan bidiyo da za ku gani a yanzu haka. Haka zalika za ku ji tsarin da gwamnatin sojojin ta sake fitowa da shi ta bakin Firaministan, wanda suka fito da tsarin tafiya da sarakuna da malaman addini domin ci da ƙasa ta hanyar raya al'adu da kuma addinin Islama a Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai mai sauraro za ku ji ta bakin Firaministan. Fatanmu dai Allah ya shige mana gaba ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Kai har ya kai inda mu kanmu abin ya muka gaji da shi. Muka mai da hankali wurin yaƙi da wannan ta'addanci da ake kawo. Magana ta biyu ita ce da maƙwabtanmu mutanen Algeria sun kawo initiative, wato suka ce suna son a ba su hanyar da za su kawo taimako nasu na neman sulhu. Sai muka ce musu to akwai sharaɗi guda uku. Na farko, ku ne ƙasar ku ta ware da kuka tashi kuka ce ku yarda ba a kawo ma Nijar hari. Muna son ya zamanto ku tabbatar ma da duniya lalle ku yarda da wannan ba a cikin takardar da za a yarda. Na biyu, kowa ya san irin gwagwarmaya da kuka yi na neman 'yancin kan ƙasa. Muna so kamar yanzu mu da duk kowane ne da iyayenmu da yayinmu da ɗiyanmu da ƙannenmu aka tashi da magabatanmu, sarakanmu da malamanmu, muka ce 'yancin ƙasar mu muke so. Muna so ku kawo goyon baya a kusa. Kuma na uku, sharaɗi na uku shine muke so ya zamanto abin da ya shafi fatauci tsakanin ƙasashen biyu, saboda 'yan kasuwanmu suna son su samu hanya inda za a, tunda Benin sun riƙe mana hanya. Ko da yake can ƙasar Togo mun samu inda za mu kewaya mu shigo ta Burkina a shigo. Wannan zai ba da damar ba da amsa a malamin coci cewa eh lalle akwai matakai da aka ɗauka na kawo abinci. A bisa wannan tambaya shine lalle ce maka akwai hanyar da ake so, hanyar da ta shahi Togo za a biyo ta Burkina Faso. Sojin nan su ne za su tsare motocin wa'annan har Allah ya sa abincin nan ya shigo. Dan Allah ku duba ku gani. Wai an rihe mana hanya dan kar abu ya shigo. Da kuɗin mu mun je mun saya, muna so mu shigo, kuma sai a tura 'yan ta'addan nan hallo su tare motoci. Ku diba ku gani wannan abu, wannan rashin adalci. Magana ta uku shine jakada na Faransa. Ai kun gani abin da ya wakana. Shi jakadan wannan da Allah ya kawo ministan mu na harkokin waje, sai na ce to ka yi kiransa ka ce yanzu za mu tattauna da shi, tunda muna son su mutanen wannan su san halin da muke ciki. Wai sai ya ƙi ba shi amsa, sai ya ma jaka maga takardar ministan nashi ya aika mishi message bisa telefon. Na ce to ka sake aika mishi takarda a rubuce ya san lalle kai ne minista. Ya aika mishi, sai ya sake aiko hannu bai so ya mishi magana saboda inda ya ɗauka mu haramtattu ne, ba sa magana da mu. Sai na ce to ka ƙara aika mishi takarda wannan sa'i ka ce mishi Prime Minister yana so ya zo tattauna tun da su can masu gidan shi sun sa aiki rana. Sai cewa ba zai zo ba saboda yana tsoro a kashe shi. To ni da kaina na je na same su, Ce wannan mutumin a ba shi kwana 2 ya bar ƙasa. Wannan rashin kunya ta yi yawa. Shugaban ƙasa da su duka suka ba da goyon baya, suka ce ya fita ya tafi ƙasa. Kowa ya gani inda shugaban su ya fito ya yi babakere, ya ce ba zai tafi ba, kamar dai gidan uwayensu. To, wajen sati 2 muna tattaunawa da su. Ko da yake ma shugaba yana cewa albasa na yaran suna ƙwarai da gaske. Ai sun samu sani a yau tun 2008, lokacin da aka yi zancen uranium da Allah shi kansa tashi. To, kuma ya zama to sojinsu da suke cikin nan ba su damu, su ma aka yi zancen su bara mana ƙasa. To, abin da ya tunzura su, sai suka ga haɗin kan ƙasa, ɗan ƙasa gaba ɗaya, da taro na al'umma a wurin wannan. Wannan ya ba su tsoro. To, zai ba ku bayani a bisa yadda ake ciki. An ba da lokacin da za su tafi, suna son su ɗauki dogon lokaci a cikin kansu, kan lokacin nan a yi juyin mulki ko tashin hankali ya shiga tsakaninmu, ko kuma su 'yan ta'adda su kawo hari, ko daga ciki 'yan farar hula su ce ba su yarda ba, ba a biya ba albashi, hankali dai ya tashi. To, abin da muka gaya musu yau, ko an share mu nan gaba ɗaya, tunda kowa Allah ya sa mishi lokacin da zai yi rayuwa. In ikon ne Allah ya ba da shi, ya sa mishi wa'adi. Kuma Allah kaɗai ya san menene zai faru a gobe.
To wannan kenan. Har ila yau muna jamhuriyar Nijar ɗin, wanda gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin mulkin Janar Abdurrahmani Tchiani ta sake fitowa da wani tsari kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Jaridar Damagaram Post ta wallafa wannan sabon tsari kamar yadda za ku ji daga gare mu, inda aka ce gwamnatin sojan Nijar ta fito da wani tsari wanda zai saka a sake damawa da sarakuna, iyayen ƙasa da malaman addinin Islama a cikin harkokin da suka shafi al'ummar Nijar. Da yake jawabi, Firaministan Ali Lamine Zeine ya ce malamai su ne magada annabawa, a yayin da sarakuna su ne iyayen ƙasa. A don haka komai hukuma za ta yi a nan gaba, to za ta dinga shawartar su kafin zartarwa. To Firaministan ya ƙara da cewa dole ne mu saka tsarin koyarwa da kuma al'adunmu na da addini a cikin makarantunmu na boko, saboda akwai abubuwa da yawa da suka saɓa da addini da al'adunmu. Idan ba a manta ba dai, akwai ababe da dama da suka ci karo da addinin Musulunci da al'ada wanda gwamnatin da ta gabata ta shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta tilasta aiki da su, wanda hakan ya saka aka hana wasu malamai wa'azi saboda sun ce ba su amince da wannan tsarika ba. To ko ya kuke kallon wannan mataki da gwamnatin za ta ɗauka a wannan lokaci? Mai sauraro, za mu so mu ji daga gare ka. Ko ya kake gani? Domin tabbas wannan tsari ne mai kyau, kuma tsari ne da za a ciyar da al'ummar Nijar gaba zuwa ga fuska ta addinin Musulunci da kuma al'adu. Za mu so mu ji daga gare ka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan kana da wani rahoto ko wani jawabi ko wani saƙo muhimmi ta fuskar audio ko bidiyo, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Haka zalika muna addu'a tare da fatan nasara ga jagorancin mulkin Janar Abdurrahmani Tchiani. To daga ƙarshe dai mai sauraro, da haka da haka za mu rufe wannan jawabi da kuma rahoto daga jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai mu ce idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora rahotanni. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.